Yanzu ko za mu ci gaba. Kai, Zuhura ta ga tashin hankali domin da ta farka roba jini ce ɗaure a hannunta. Tana farkawa Baffa da Yadin suka ce sannu. Ta ɗaga ido ta ce, ina Safiyan? Ya ce, wani Safiyan zaki dame mu da shi ana ta taki. Sai ta rufe idonta, kuka ya ƙwace mata. Ciki kada ki tayar da hankalinki, shi ma yana cikin asibitin nan kinji, kada ki damu, anta amarya ce ke gurinsa, ke ma hajiya ce a nan. Yau kwanan ki biyu, shi kuwa yana wasan sama. Yadin ya faɗi haka. Ta yi shiru, ta sa hannu ta shafi cikinta, sai ta ji wayan. Aisa ta miƙe zaune tana raba ido. Baffa ya zuba mata ido, sai ya dafa ta, ya so tafa mata addu'o'i, sai ta kwanta tana tunanin ina cikinta ya yi. Ta ji Yadin yana cewa, Baffa ka sa haƙuri ka daina kuka. Sai kuwa ce, ya ba zan yi kuka ba, eh, ya dake ta, ita ba matarsa ba, ba a ƙarƙashin ikonsa take ba, eh, ba taimakonsa yake ba, wallahi ba zan yadda ba. Shi kansa Jafar sai ya saka min ya ko na ɗaure shi. Idan ma fansar ‘yata yake so na yi ya je ya aure, ko nawa ne zan biya shi. Eh, ya ɗauki yara ya riƙe, ni kuma tawa ‘yar ta dawo gida. Yadin ya ce, to Baffa yanzu kana cikin zafi saboda an ɓata maka, ba na so ka yi hukunci wanda ba zai dace ba. Zuhura na son mijinta. Raba su ba shi ne ansa ba. Ni ina ganin maja Jafar mu sama masa aiki, a ba shi gida ya bar gidan nan. Iyakarta da ‘yan uwansa sai dai idan wani abu ne ya faru ta je, amma yadda Zuhura ke son Jafar ba za su iya haƙuri da juna ba. Baffa ya ce, ba na ƙaunar yaron nan, ba wai wani abu ya yi min ba, illa ina kishin Zuhura da ta zaɓe shi ta ƙiƙa. Wannan abu yana mun ciwo, shi yasa lokaci da dama ko ƙaunar ganin Zuhuran ba na son yi. Na biyu, da ya banzatan mun da ya, bai kishinta, har ya baiwa ƙaninsa damar ya dake ta saboda me? Anya ko yana son ta? Ni fa ina ganin ita ke son sa. Wannan baƙar soyayya ba ta da amfani, zan raba su, sai dai ta zaɓa ko ni ko mijinta. Zuhura ta yi zuru akan gadon asibitin. Hajiya na takura mata ta ci hantar da aka dafo mata duk tara mai sosai, tunanin Safiyan take, saboda yayi din ya yi mata faɗa kada ta sake ta kuma magana akan duk abin da ya shafi Jafar. Ta yi haƙuri. Sai ga yaron ya shigo kansa ɗaure da bandeji. Ya yi tsaye, ummi, ya faɗa cikin murna ta ɗauki. Ta ce, oh, Safiyan ya jikinka? Ya ce, na warke, ina suna Sima, ya buƙata. Sai a lokacin ta tuna lallai suna cikin wuyar Suleiman, ta san ko abinci ba za a dinga ba su ba. Ya ce, ɗazu abba na ya tafi. Ta ce, zo mu ci abinci. Ya ce, na ƙoshi. Ya zauna. Basira ta yi sallama ta shigo ɗauke da manyan ledoji, ta dubi Hajiya ta ce, ina kwana? Ta amsa ta ce, ya mai jiki, ashe ta haihu? Hajiya ta ce, ai ɗan ne ya mutu a ciki. Ta ce, o, wannan akwai mugu, ki ce sai da ya kashe mata ɗa a ciki, wai haka za a ƙyale shi? Hajiya ta ce, ina, an ɗaure shi, amma kuma Baffa ya ce a ƙyale shi don ya galabaita ya daku, jiya aka sake shi. Kai, ba shi da mutunci, na so a ce an yi shari'a da shi. A yanzu ma an rubuta an ajiye, ko kallon banza kada ya ƙare mata, idan yi to komai zai iya faruwa, kuma ya amince. Din ya ce shi bai so aka daddake shi ba, kin san kes ɗin a hannun Abbas yake, kin san shi da zuciya. Basira ta ce, kai, ya Abbas ɗan sanda ne ashe? Hajiya ta ce, au, ke baki sani ba? Ta ce, wallahi ban sani ba. Ai kuwa ɗan sanda ne. Basira ta ƙarasa ta shafi kansa Safiyan ta ce, bo ya jiki? Ya ce, da sauƙi. Ta dubi Zuhura ta yi zuru da ita ta ce, taho ni je ya jikin? Ta ce, na samu sauƙi. Ta ce, amma bana kin auna arziki. Da Samir bai yi waya ya sanar da yaya din ba, sai dai a kashe ki, tunda kin mai da kanki mara gata mara yanci. Ashe wannan mugun har dukanki yake? Haba, shi yasa na garan nan jikinki har rawa yake yana magana.
Ta ɗaga mata hannu ta ce, don Allah ku bar maganar, komai mutum ya shi da Allah, ‘'ya'yan nan yana da su, komai ya min shi da Allah. Jafar ya zo da yamma, ya yi mugun rama, da gani ba shi da natsuwa, bakinsa ya bushe. Ya gaida Hajiya ta amsa, amma sam ta ƙi fita daga ɗakin. Da suka gaisa da Zuhura, ya tambayi jikinta sai ya tafi. Da daddare ya zo mata da yara, ta ji daɗin ganinsu don tsab ya zo da su. Nan ma Hajiya ba ta fita ba. Da za su tafi ne yaran suka saka kuka, su dai a basu wajen Ummi. Ya ce, ba ku ga ita ma ba ta lafiya ba? Da ƙyar ya lallaɓa su suka tafi. Kullum sau uku yake zuwa, idan ya zo zai siyo lemo daga sashiyar hanta ya zo da shi, amma Hajiya ba ta ko fita ta basu. An sallami Safwan yana gidan su Zuhura, kullum sai an zo da shi, wani lokacin tare da Baffa suke zuwa. A yanzu ta samu sauƙi sosai, ta yi shar da ita, tana sa ran sallama a kowane lokaci. Yau sun yi sa'a babu kowa a waje sai ga Jafar. Dama ɗakin da take ita ɗaya ce, ya shigo ya ce, ina Hajiya? Ta ce ta je gida. Ya dube ta a tsanake ya zauna dab da ita, hannun fashinsu na gamuwa, ya ce, bebi ya jikinki? Ta ce na ji sauƙi. Ya ce kina da labarin Baffa ya ce sai na sake ki? Ta ji kamar ya kwaɗa mata guduma aka. Ita ai ba da mijinta ta yi rigima ba da za a ce ya sake ta. Jafar ya sake matsarta. Suna haka sai Din ya turo ƙofa. Zuciyarsa ta harba da ƙarfi sai mai da ƙofa. Ba su san ya shigo ba. Din ya dafe kansa ya rintse ido, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, ya ce kai, wannan Jafar ɗin mace ne. Yana ƙoƙarin juyawa ya ji ana faɗin, Baffa ya ce zai bani dama na nemi duk macen da nake so zai aura min, zai fanshe ki. Jafar idanunsa sun soma zubar hawaye ya ce, Zuhura ke nake so, ba zan taɓa iya haɗa jiki da kowace mace ba idan ba ke ba. Duk abin da namiji yake buƙata kina da shi, kin so ni, kin ƙaunace ni. Kullum addu'a ta Allah ya bani ikon da zan yi miki halacci. Ta yaya bakina zai furta saki a gare ki? Ta yaya jikina zai iya rayuwa da wata mace idan ba ke ba? Ba zan iya rabuwa da ke ba. Abin da zai raba ni da ke mutuwa. Wallahi Zuhura, babu macen da zan iya zama da ita wai a madadinki. Babu macen da za ta zama min ke a duniya, babu ita. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Idan kuma sun tilasta, ba zan taɓa yadda na sake saba mahaliccinki ba, domin bin iyaye wajibi ne. Amma ki sani, a yayin da mace ta yi aure mijinta yana gaba da kowa. Ina so ki tunani, kin san rayuwata, kin san kowaye ni. A yanzu idan na rasa ki, wa zai riƙe min 'ya'yana? Wa zai yi musu tarbiyyar da ta kamata? Wallahi idan ki yadda an raba mu, ni na san son ki zai kashe ni. Ni na san Allah ne ya bani ki, ba wai wayo ko dabara ba. Domin idan ban da kyautar Allah, ta ya za ki ja da iyayenki ki ce sai ni, bayan na san kina da tarbiyya kuma kowa ya san ki da din, kuma shi din ya haɗa duk abin da ya mace za ta so shi. Kawai na san kila rabon haihuwa ne, amma idan ba haka ba Zuhura, aikin fi ƙarfi na. Ta ɗan zuba masa ido tana jin yadda ƙaunarsa ke lulluɓe ta. Anya za ta iya haƙura da Jafar? Anya ita kam ta rasa gane irin san da take masa. Ta ce ka daina cewa na fi ƙarfinka, kowa da abokin burminsa. Ko ni je ka san abin da za ka zama gobe, ko ni na zama, ko cikin 'ya'yanmu, ko haka Allah ya ban mu, ni ina son ka haka zan ta haƙuri har ƙarshen rayuwarmu. Ka san Allah ba zai tozarta mu ba, mun ji daɗi a aljanna. Ya ce ato idan har sun raba mu ni zan bar ƙasar, tunda ba ni da mai riƙe min yara sai in kai su gidan marayu. Sai ta tafi ƙirji, ‘ya'yana a gidan marayu? Sai ta saki kuka. Tana ji ba za ta taɓa aminta ta yi wa Baffa biyayya a kai mata yara gidan marayu ba, ba zai yiwu ba. To Jafar ya kula da yadda maganarsa ta shiga Zuhura. Ya ce bari na wuce kada Hajiya ta zo, don na kula har kullan ganin ki ake, saboda kada a bar mu ne ji daɗi ko har gadin ki ake. Ta ɗan janye daga jikinsa ta ce ka ganka wani je, wallahi fitinanne ne kai. Ya ce cewa za ki fitinannu ne mu, idan dai ga Jafar ga Zuhura ne, ai ba za mu iya zuba wa juna ido ba. Yayi Din ya yi saurin juyawa. Shi.
Kuma Jafar ya miƙe zai tafi. Sun jima suna soyayya su, sun manta akwai aiki a gabansu. To an sallame Zuhura, an shige da ita gidansu, ɗaki guda ta tara an gyara mata. Sai ta yi wanka ta kwanta. Da yamma tana falo ita da Nazi suna kallo, yayin ya shigo. Ta ce sannu, ta durƙusa ta gaida shi. Nazi ya gaishe da shi ya shige su. Misalin ƙarfe 8 na dare ya fito a falon ya same su ya ce, ke zo ina son magana da ke. Ta miƙe ta ce to. Ta je ta sanyo hijabi ta same shi kan kujera ya ce, Zuhura, ina son magana da ke. Ki ɗauke ni a matsayin yayanki wanda aure ba zai shiga tsakaninmu ba, don na haramta wa kaina aurenki sai dai hukuncin Allah. Ina son ki faɗa min me ke tsakaninki da ƙanin mijinki har yake dukanki. Don a gaskiya mijinki ba shi da laifi. Ko ni ne shi ba zan iya yi wa ɗan uwana komai akan matata ba, saboda ana sake mace ‘yan uwa ba. Ta ce ha ba ya din duka na fa yake saboda kawai baya so na baya ƙaunata, babu dalili, mene masa? Gashi ƙiyayya har ta koma kan ‘ya'yana, amma ka ce kar ya ɗauki mataki. Ni kan Allah ya sani ina son Jafar, amma ya zamar masa dole ya min tsakani da ƙaninsa, don ban ga dalilin da zai ringa duka na ba. Don ko matarsa baya duka, ‘ya'yana ko muryarsu suka ji duk sai su gigice. Ka duba ka ga har na gama zamana a asibiti goggo ba ta zo ba. Ya gyara zama ya ce, to ke me kike so a yi? Ta ce ni kan ba ni da matsala da Jafar sai ‘yan uwansa. Sai ga lala da baki ya ce, au, ba Suleiman kaɗai ba? Ta ce har ‘yan uwansa, saboda su suna ganin ni ke hana shi musu alheri, ba su san shi ma ta kansa yake ba. Shi Suleiman zai musu abin da suke so, shi yasa suka ɗauki karan tsana suka sanya mu. Yanzu kina son komawa mijinki? Ba ki jin tausayin kanki? Ta ce ni fa ba da shi muka ya faɗa ba, kuma ina jin ‘ya'yana. Ya ce, yaran da su aka haife ki? Yanzu idan kin faɗi kin mutu sai su ba su rayuwa? Wa me yasa mata galibin ku ba ka yi wa kanku adalci? Eh? Sai mace ta rayu cikin kunci cikin bakin ciki sai ta ce ita za ta dawwama a haka saboda ‘ya'yanta, bayan kun san rayuwa tana hannun Allah, eh? Ta ce to yanzu kai a ganin ka na rabu da Jafar shi ya fi? Ya ce a'a, ba na goyon baya, amma ya kamata ki ja girmanki, kada soyayya ta rufe miki ido. Ina so ki natsu ya kwatan miki haƙƙinki gurin ɗan uwansa. Sannan ina son a wannan karan ki zama jaruma akan kanki, ki yi wa baffa biyayya akan duk abin da yake so. Kin san shi aure rai ne da shi. In ya so inda rabo sai ki koma gidan Honi je ɗin naki ko? Ya yi dariya. Ya ce ko ba haka na ji an ce miki ta Honi je ba? Zuhura ta kasa magana, ta sun koyar da kanta tana dariya, ta gamsu da duk maganganun da suka yi da Yayidin. A haka suka yi sallama. Zuhura ta lulluɓa cikin ƙaton bargo ana tafka ruwan sama, ta yi shiru tana tunanin yaranta da Jafar. Ta san ɗakinsu yana zuba kuma ruwan sama yana shigar musu ɗakuna. Ta san yanzu haka Jafar idansa biyu yana ta dabara inda zai sanya yara inda ruwa ba zai dake su ba, inda za su ji daɗin bacci. Ta san ita ma da tuni tana tare da shi tana taya shi. Sai ta tashi zaune tsakiyar gado ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka. Tausayin rayuwar tana damunta. Ta san da uwa tana raye ƙila ta iya riƙe mata 'ya'yanta. To yanzu haƙuri za ta yi ta bari a kai su gidan marayu ko kuma ta koma gidan komai Suleiman zai yi mata ta haƙura. Ta tashi ta dinga safa da marwa cikin ɗakin ta kasa bacci. Sai da aka gama ruwa ta zauna bakin gado take shingiɗa, sai kuwa bacci ya ɗauke ta. Tunda ta dawo gida Baffa bai yi magana da ita akan Jafar ba, babu wanda ya tuntuɓe ta. Idan zai fita zai ba ta kuɗin kashewa. Ta saki jikinta ta haƙura, shi kuwa Jafar ya je ya samu ‘yan uwan mahaifinsa ya faɗa musu. Sun zo sun ba wa Baffa haƙuri, amma ya ce sai dai ya sakan masa ‘ya, shi kuma ya ce wallahi bai sakinta sai dai idan aka yi shi ƙara. Wannan abu ya ɓata wa Baffa rai, ya sa wa Zuhura takunkumi, babu shiga babu fita. Safiyan ma da yake gidan ya sanya an mai da shi. Yau ta tambayi Baffa za ta je sayayya. Bai hana ta ba, ta ɗauki mota ta fita.
Ta je ta yi siyayya, duk yaranta ta yi wa, sannan ta ɗauki hanyar gidansu Jafar. Tana yin fakin ta ga Nasima da farantin kayan miya a kanta. Safiyan da 'yan jarkokin kananzir za su talla, ga kuma Ramlat tana bin su zungi-zungi. Tana kallon su ta ja mota daidai inda suke ta ce, ina za ku? Suka yi saurin juyewa don jin muryar mahaifiyarsu. Ummi, suka faɗa tare da sakin kayan tallan. Ta buɗe mota suka shigo ta ce, ina za ku? Suka ce, tallan muke yi wa gogo. Talla? Ta ce, abbanku ya sani? Suka ce, a'a. Ta ce kada mu gaya masa. Zura ta ce, wa ke yi muku wanka? Suka ce, abbanmu ne yake mana, shi yake dafa mana abinci kafin ya fita. Safiyan ya yi shiru ya jira wa ummansa ido. Ya ce, ummi kin yi kyau, ki yi zamanki a gidan baffa, kin fi kyau a can, kin huta da jarabar baban su Nafisa. Kin ga kullum yana hararanmu yana yi wa babanmu jaraba, ke ma idan kin dawo jaraba zai miki koya da keki. Wallahi ummi idan na girma sai na ɓaɓɓalla shi, sai na taka shi da ƙafafuna, sai na sa belt na yi masa irin dukan da ya yi miki. Wallahi muddin na girma sai na rama miki, ba na son sa ko kaɗan tun da baya son mu, saboda jarabarsa kika koma gidan baffa ko ai akwai Allah ko umminmu. Ta dube su duka ta ce, abban yana nan? Suka ce baya nan. To sai ta ciro musu kayan shopping ta ce, ku kai wa gogo ta ajiye wa abbanku, kayanku ne. Ta rubuta lambar wayarta ta saka wa Safiyan aljihu ta ce, ka ba wa abba kaji? Ya ce to. Ta ce maza ku je ku kai kayan. Suna shiga ta figi motar don kada su ga tafiyarta. Suna fitowa suka ga ta tafi sai suka sanya kuka. A wasa-wasa sai da Zuhura ta yi watanni 6 a gida. Idan ta fita tana zuwa gurin yara, yakan kawo su ƙarshen mako, Lahadi ya ɗauke su. Duk hanyar da za su haɗu baffa ya rufe ƙofar, sai dai waya. Don Zuhura ita ta sai masa wayar. Yaranta sun rame sun zama abin tausayi. Ƙarshen mako ya zo shiru bai kawo su ba. Ta kira wayarsa shiru kai har dai sati 3 sai ta kasa haƙuri. Ta tambayi baffa za ta gidan Basira, ya batta. Ta je ta samu Basira ta sanar da ita. Basira ta ce, to bari na yi wa Alhaji waya sai na je. Haka aka yi, ta shirya ta fita, ita ɗaya ta je, sun gaisa da gwaggo ta ce ta zo ganin su Safiyan. Ta ce, ai ko yanzu Jafar ya fita, ai yaran suna wajen Zuhura. Ke ko kun kwana 2 baki je ba, tunda aka yi hutu ya ɗauke su ya kai mata. Ta ce, oho, shikenan. Ta yi wa gwaggo alheri, ta taho hankalinta a tashe, ta iso ta sanar da Zuhura abin da kenan. Zuhura ta fashe da kuka, shi kenan ya cuce ni, ya kai min yara gidan marayu. Dama ya ce can zai kai su, wallahi ba zan yadda ba sai ya dawo min da ‘ya'yana ko na mutu, bai kamata ya ce ya kai su can ba, ina da masu riƙe su. Kuka take. Dole Basira ta yi ta rarrashinta, amma ta ce bari na tafi gida. Ko da ta je gida ɗaki ta shiga ta yi ta kuka tana faman kiran lambar wayar Jafar. Da ƙarshe ta haƙura ta ce na san halinsa, ƙarshenta ya sayar da wayar. Ta yi zaune ta ce na shiga uku, ina ma na ji maganar baffa da ban shiga masifa irin wannan ba. Yanzu da raina ya kai min yara gidan marayu, kai ni kan auren Jafar ban ƙaru da komai ba sai ɓacin rai. Sai yanzu zuciyarta ta yi ƙunci, ta ji ta kasa samun natsuwa. Lallai za ta koma gidanta, ko da Suleiman zai kashe ta za ta je ta reni 'ya'yanta. Zuciyarta ta toshe, ta so makarantu addu'a ta maganin ƙuncin zuciya. Ta daɗe tana maimaita addu'o'i sannan ta ji ta samu natsuwa. A hankali wayarta da ke yashi kan gado ta so matsuwa. Tana dubawa ta ga Hajiya Umma ce. Tana ɗauka sai ta sanya mata kuka ta ce, lafiya Zuhura? Ta ci gaba da kuka tana, ya yake taimake ni rayuwata ta sami mishkila. Ta ce ikon Allah, Zan tura Anas ya ɗauko min ke in ji dalili. Bari na kira Baffa na ce zan turo a ɗauke ki ki kwana 2, idan ya amince yanzu za ki ga ɗan aiki. Cikin shishshekar kuka ta ce to. Misalin ƙarfe 5 na yamma ta shiga gidan Hajiya Umma, ta dube ta tana falo. Tun kan ta ƙarasa shiga falo ta tare ta tana cewa, Zuhura lafiya? Kin tsankan min da zuciya, wai me yake faruwa? Ta dube ta cikin kuka ta ce, ni dai zan koma gidana, don Allah ki sa baki na koma saboda yarana. Sai Hajiya Umma ta yi turus ta ce, kin ji min shashasha, wannan yasa kika tayar min da hankali? Ta ce, wayo na shiga uku, ni dai wallahi zan haɗa kayana na koma gidan mijina. Ta ce, wallahi da kin zama sokuwa. Annan ta ce, ya fa kai min yara a gidan marayu, ba shi da mai riƙe masa su. Ran Hajiya Umma ya ɓaci. Ta ce, lalle ya yi abin da zai wulaƙanta mu. Eh, to ko ni zan riƙe miki 'ya'ya. Dole hankalinki zai tashi, amma ki yi haƙuri, ni zan karɓo su. Insha Allahu gobe zan je na same shi. To a kwanaki biyun da Zuhura ta yi gidan Hajiya Umma, an je neman Jafar har ba a san iyaka ba, amma ba a same shi ba. Kai magana har gurin Baffa, har dai mahaifiyarsa ta sani. Ita ma ta yi takaici da inda ya kai yaran, ta yi ta kuka, ta ce, o ni na ga ta kaina, Sule ya wargaza gidan ɗan uwansa, shi ko yana zaune da matarsa lafiya. Ta yi ta ba su haƙuri da alƙawarin duk inda yaran suke za ta sa shi ya dawo da su. 12 na dare ta yi alwala tana nafila, sai ta ji ƙarar wayarta. Ta yi mamakin yadda ta manta ba ta kashe ba. Wani je, ta faɗa tare da saurin rarumar wayar. Ta ce, wani je ya kai min haka, me yasa kai min haka? Ya ce, na kula kin manta cewa ke matar talaka ce, domin a yanzu ba ki damu da rayuwar mu ni da yarana ba, domin akwai zalunci a cikin raba mu da ake so. Kin san akwai cutarwa a gare ni. Wata 6 ba kwana 6 ba ne, an zalunce ni, an raba ni da iyalina, an tauye ni. Ko kina son na bi mata? Saboda aikin san na saba da zama da mace. An san ke ɗaya ce da ni aka raba mu saboda an fi ni ƙarfi, shi yasa na kai su gidan marayu. Yanzu haka ma na yo miki waya mu yi sallama, zan tafi Sudan don Muhammad Ali ya aiko min da kuɗi na bi shi can. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina wanda Zahra'u Baba ya